Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, Furannin Aljanna, wanda yake tattaunawa akan tarbiyya da kuma zamantakewan iyali, tare da babbar baƙuwarmu Malama Asiya Nura. Malama Asiya, barka da zuwa.
Barka ka dai malam. Allah ya sa mu amfana da abin da za mu karanta insha Allah.
Ilahi ya Rabbi. Masu kallon mu, wannan bahasi namu akan jalasin da ya gabata, malama ta mana bayani akan addu'an da ya kamata mutum ya yi domin zuwa wurin neman aure da kuma bid'o'in da ake, waliman da ya kamata mutum ya yi bayan kuma ya yi aure. Malama, za mu so mu ɗan ji wasu, ko akwai wani ƙarin bayani dangane da wannan bahasin da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. To malama, kamar yadda kuka bayani akan cewa zaman da ya wuce mun yi magana akan addu'ar da ya kamata mutum ya yi idan zai je neman aure. Sannan kuma na san mun kawo ruwayoyi waɗanda suka yi magana akan ita kanta ya ya kamata mutum ya yi lokacin da zai yi walima aure, wace irin walima ce ya kamata a yi. Wanda muka jawo hankulan masu kallon mu akan cewa lallai wannan walima, wannan aure ɗin wanda ake yi a yanzu, to yanzu ba walima ba ce ba ake yi. Saboda har muka kawo misalsalai da yawa wanda muka kawo cewa sai mu gani yanzu in aka yi aure sai a ce sai an je fati da sauran dai abubuwa. Wanda mun jawo hankalin masu kallo akan cewa lallai wannan abun ba shi ba ne ba wanda addinin musulunci ya tsara, ba shi ba ne ba addini ya mana nuni da shi, kuma ba shi ba ne ba sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To lallai kam ko a nan guraren za mu ƙara jawo hankalin masu kallo cewa kada wai mutum ya ce ai yanzu tun da zamani ne, to yanzu ko an ce mutum zai gyara ba zai gyaru ba, saboda yanzu an ci gaba ana yi ne kowane lokaci. Kenan wani zai iya tunanin cewa to yanzu ya za a iya gyarawa. To lallai malama, wannan abin za mu iya gyara shi. Ya za a yi mu iya gyarawa shine kamar yanzu idan wani zai yi aure, zai aurar da ɗiyar shi. To su yi ƙoƙari su bi wannan sunna ɗin wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya magana akan shi cewa in aka ɗaura ma mutum aure kawai ya tara mutane ya walima. Ba a ce mutum ya je ya fati ba, kuma sannan da yanayin shigar da mu wannan 'yan mata suke yi da wannan cakuɗe wannan da maza suke yi, to sai mutum ya ƙoƙari ya gani ya kaucu daga wannan. In mutum yana yawa ya kauce ma wannan abu, in mutum yana buƙatar cewa auren shi yayi albarka kenan.
Ya kauce ma wannan abubuwan.
To lallai idan mutum ya sa ma kanshi duk abin da mutum ya sa ma kanshi zai iya, to lallai zai iya ɗin. Kada mu yi tunanin cewa yanzu ai ba za mu iya gyarawa ba. To kin gani idan aka samu mutum ɗaya biyu suka fara komawa akan hanya, suka fara irin wannan walima ɗin da muka yi magana akan ta, muka yi bayanin ta a baya, to za mu iya gani wasu mutanen za su yi la'akari da cewa lallai wannan walima ɗin ta fi sauƙi. Da wasu kashe kuɗi da ake yi da wani abubuwa gaba ɗaya wannan walima ɗin ta yi sauƙi. To kin ga malama kenan a wannan ɓangare ɗin, kin ga mutane kenan za su dawo kan hanya. Za a zo ana koyi da waɗannan bayan Allah ɗin waɗanda suka yi wannan walima ɗin.
Da wa'innan.
To sai ki gani aure ya yi albarka a cikin rayuwar mutum gaba ɗaya. To akwai kuma ruwaya wadda take magana akan cewa ita ma ta samo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda yake magana akan cewa yin walima, walima ta farko lazimi ne a yi walima ɗin.
Yani dole ne.
Eh, kamar za a iya cewa dole ne a yi wannan walima ɗin ta farko saboda murna da farin ciki.
Ko ya kamata. Mm.
Allah ta'ala ne ya maka kyauta, to sai ka nuna ma Allah ta'ala cewa ka ji daɗin wannan kyauta ɗin da ka yi mashi, da ya maka.
Mm.
To ta wace hanya za ka nuna ma Allah akan cewa ka ji daɗin wannan abin da ya baka ɗin shine ta hanyar yin wannan walima ɗin. To shine aka ce rana ta farko mutum ya yi walima kamar dole ne aka ce.
Mhm. Mhm.
To rana ta biyu aka ce kuma yana da kyau.
Mhm.
Kenan yana rana ta farko dole ne mutum ya yi walima. Rana ta biyu aka ce yana da kyau a yi.
Yana da kyau. Mhm.
Kin ga in mutum ya yi rana ta farko kin ga ba sai mutum ya yi rana ta biyu ba kenan tunda cewa aka yi dai yana da kyau.
Oho, na farkon ya zama kaman yana da kyau kenan.
Yauwa.
Na biyun ma in ma yayi bai zama laifi ba. Kenan ko yaya?
To a nan guraren ba za mu iya cewa kamar wai sun dai an dai shi hadisin yana magana akan cewa lazimi ne. To abin da ake ba wai an ce wai dole ba ne ba kuma sai mutum ya yi walima ɗin.
Oho, yana da dai kyau a fassarar da zai muhimmanci.
Yana da dai kyau sosai, yana da matuƙar muhimmanci yauwa mutum ya yi wannan walima ɗin rana ta farko. Rana ta biyu kuma aka ce yana da kyau mutum ya yi wannan walima ɗin.
Shi ma yana in ma bai yi na farkon ba, rana ta biyu kenan zai yi.
Yauwa. Yauwa. To rana ta uku kuma aka ce riya.
Riya ce idan mutum ya yi wannan walima ɗin a rana ta uku, an ce riya ce. Kamar yadda hadisi ɗin ya yi magana akan cewa.
Subhanallah.
To kin ga yanzu idan muka duba muka gani waɗannan walima ɗin da muke, to sai mu duba mu gani mu kwana nawa muke yin biki.
Mm.
Kwana nawa ne muke ɗauka muna yin wannan shagalin biki ɗin na walima, mu ce walima aure ce ake yi.
Mm.
To kin gani sai mu duba mu gani idan mu muna wuce wannan haddi ɗin da aka yi mana magana akan shi, kwana ɗaya zuwa kwana biyu, muna kaiwa kwana uku har mu wuce, har mu zo mu yi sati guda muna yin abu ko kuma sati biyu, to kin ga sai mu zo mu rage.
Mm. Mm.
Saboda ga dai hadisi yana mana magana akan cewa riya ce yin wannan walima ɗin. To shine dai wannan.
Shi ne a taƙaice. To malama, mun gode.
Eh, shine.
Yanzu za mu so mu yi tambaya na gaba. Shin ya ake yin shi neman auren? Tunda an yi addu'a na gurin zuwa wurin neman auren, to shi ɗaurin auren ya ake yin sa?
To malama, a nan guraren duk da dai ba wai za mu karanta hukunce-hukunce ba ne ba.
Hukunci. Uhum.
To amma dai tunda dai yanzu mun shiga ne akan dama shi wannan bahasi ɗin, yana da kyau mutane su sani. Ba wai za mu faɗaɗa bahasin ba, a'a, za mu yi shi dai kawai a dunƙule, a taƙaice yanda mutane za su fahimta.
A taƙaice. Mhm.
Wannan kuma tunda dama mun yi magana cewa ba a hakam ne muke karantawa ba, ba hukunce-hukunce ba ne ba muke karantawa.
Mm.
To in ya so ƙila a cikin hukunce-hukunce za a yi wa mutane bayani akan cewa shin wannan neman shi aure ɗin ya ake yin shi. To amma mu dai nan guraren za mu yi shi ne a dunƙule.
Mm. Mm.
Kamar yadda muka sani, a cikin aure muna da abin da suke za a iya cewa kamar rukunai.
Mm. Mhm.
Akwai rukunnan yin aure. Su waɗannan rukunai ɗin malama, na ɗaya aka ce akwai mace, akwai namiji, sannan kuma akwai sadaki da ake badawa na aure.
Mm. Oh, su ne rukunin aure.
Su ne waɗannan, su ne ake ce ma rukunnan aure. To sannan kuma akwai sharuɗɗa. Su kansu akwai sharuɗɗan yin aure ɗin. Sharaɗi na ɗaya aka ce mutum ya kasance baligi ne.
Mm.
Sharaɗi na biyu kuma ya kasance mutum ya mai hankali ne. To kin ga kenan aka ce to su ne waɗannan sharuɗɗa ɗin guda biyu. Kamar yadda muka yi magana cewa ba za mu yi ba faɗaɗa zance ɗin za mu yi ba, kawai dai muna son mu ambace su ne kawai.
Mm. Mu ambace su.
Yauwa. To sannan kuma aka ce to akwai abu na uku kuma aka ce akwai misali a ce kamar a ce yadda tsakani.
Mm.
Yauwa, amincewa amma ta zuciya.
Amincewa. Mhm.
Amincewa zuciya, kamar mace ta amince da cewa za ta auri wannan miji ɗin, shi ma kuma ya amince.
Yani ya zamanto a zuciyanta na gaskiya kenan.
Yauwa, yauwa, ya kasance sun amince, yauwa, da gaske kenan. Su amince akan cewa za su yi wannan aure ɗin. Na sharaɗi na huɗu kuma shine aka ce wannan abun ba wai labari ba ne ba.
Mm.
Ba wai labari ne kawai suke badawa ba, wannan abun ba tabbata zai yi ba, ya kasance kawai labari ne suke badawa akan cewa za su yi wannan aure ɗin, ko kuma wata hikaya ce suke wannan ruwa wannan naƙaltowa.
Kawai ɗauko ta suke.
Yauwa. To shi kuma sai aka ce akwai sharaɗi na biyar wanda aka cewa shi wannan mutumin da zai yi wannan, kamar a ce akwai yadda tsakaninsu, su riga ya kasance sun yadda da junansu cewa lallai za su yi wannan aure ɗin.
Mm. Mm.
To kin ga idan ɗaya daga cikinsu ya kasance bai yadda ba wannan aure ɗin, to kin wannan aure ɗin za a iya cewa bai yi ba.
Bai yarda ba. Mm. Mhm.
Amma kuma idan daga baya in a lokacin da aka ɗaura wannan aure ɗin daga baya shi wannan ko macen ce ta ita matar ce yauwa bata yadda ba, ko kuma namijin ne bai yadda ba, to daga baya suka zo suka yadda bayan an yi wannan ɗaurin auren, to ɗaurin aure ɗin yayi.
Tsakanin dai suka biyu. Mm. Mm.
To wannan kenan malama. Sannan kuma abu na shida za a iya akwai shi karanta siga ɗin ta aure ya kasance da Larabci ne za a karanta, ba da wani yare ba.
Mm.
Ya kasance da Larabci ne za a karanta. Sannan kuma idan aka zo wajen shi wannan karanta siga ɗaurin aure ɗin, to a yi a shakkasa mutum ɗin.
A.
In namiji ne a shakkasa cewa to kenan a tantance cewa in kamar wakili ne suka kawo, tunda ba lallai ba ne ba ya kasance wai mutum a ce siga ɗaurin aure a ce sai an kawo mata an kawo miji.
Mm. A Mm.
Na'am, ana iya yin wannan, to kuma ana iya idan wannan ba zai sa ba kowanne zai iya naɗa wakili.
Eh, an kawo su gurin gurin. Mhm.
Kowanne zai kawo wakilin shi akan cewa shi wannan wakili ɗin to shi ne zai zauna a matsayin amarya ko kuma shi ne zai zauna a matsayin ango.
Mm. Mhm.
Duka wannan gefen guda biyu su kawo wakilinsu. To ya kasance wannan wakili ɗin a lokacin da zai yi wannan siga ɗin ta ɗaurin auren ɗin, to ya kasance ya tantance tsakanin ita wannan mace, tsakanin ita macen da shi namiji ɗin.
Mhm. Mhm. Namiji. Mhm.
Yauwa. To shi ne dai wannan malama a taƙaice akan maganar Shi sharuɗan ɗaurin aure ba wai duk.
To malama, ko za ki ƙara maimaita wa masu sauraro, masu kallo rukunnan auren? Kin kawo guda uku ko zai zamanto ko?
To malama, kamar yadda muka yi magana akan cewa shakka wannan tantancewa, kamar shi wakili zai iya cewa misali a ce shi ne ke wakiltar ɗaurin aure na Fadima.
Mm. Mm. Yauwa. Mm.
Shi kuma wakili namiji misali zai iya cewa shi ne ke wakiltar ɗaurin aure na Ali ko na Hassan.
Mhm.
Ko ɗan yawa. To sai ya faɗi kuma cewa ya faɗi cewa kamar a ce Aliyu ɗan ɗan, kamar a ce Aliyu ɗan ɗan Hassan.
Mm.
Haka haka. To yanda za a gane cewa shi wannan Ali ɗin da ake magana ba wai wani Ali ba ne ba can ake magana, a'a, ɗan ɗan wannan mutum ne ɗin nan.
Sai ya bayyanar da asali.
Yauwa, ya bayyana da cewa to shi wannan Alin da yake magana ɗan ɗan wane ne yake magana akan shi.
Mhm. Mm. Mm.
Ita ma Fatima da ake magana ɗan ɗan ɗiyar wance, yauwa, ƴar wance ce ake magana akan shi.
Mm. 'Yar wance ce. Mm.
To wannan shine ake ce ma mutum ya a tantance kenan.
A tantance.
Kin ga yanzu an riga an tantance. Mun riga a nan wuraren masu waɗanda suka zo ɗaurin aure za su iya fahimta akan cewa to ga wakilin ɓangaren mace, ga kuma ga wakilin amarya, ga wakilin ango kenan.
What? Yauwa.
Kin ga za su iya tantancewa akan wannan. To malama, wannan kenan akan ita wannan magana sharuɗɗoɗi na ɗaurin aure, amma ba duka ba ne ba muka kawo.
Mhm. Mm.
Kamar yadda muka ce ma masu kallo a dunƙule ne za mu yi magana ɗin tunda ba ya shafi ɓangaren mu ba ne ba, amma tunda dai magana ce muke yi akan aure, to sai muka ga ya kamata a ce mun ɗan kawo kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa ɗin.
A dunƙule. Mm. Akan zamantakewa. Mm.
To malama, akwai kuma abin da ya shafi makaruhai da mustahabbai na shi kan shi wannan, yawa, na kan
Oho. Awai zan ce tambaya na biyu kenan da za mu yi ma malama.
shi wannan ɗaurin aure ɗin.
Mm.
To wannan akan wannan ɗaurin aure ɗin akwai wannan aka ce a lokacin da rana ta kasance ta yi wannan ta yi burja aƙarab, to kada a ɗaura aure a wannan lokacin, makaruhi ne ɗaurin aure a wannan lokaci ɗin.
Mm. Mm.
Sannan kuma a wannan makaruhi na biyu shine aka ce a ƙarshen wata na ƙamari.
Mm.
Abin da ake magana ƙarshen wata kamar watan musulunci kenan, ƙarshen watan musulunci, to makaruhi ne a ɗaura aure a wannan ƙarshen wata ɗin.
Mm. Mhm.
Sannan abu na uku aka ce a rana ta 3 da rana ta 5 da rana ta 13 da rana ta 19 da rana ta 21 da rana ta 24 da rana ta 25 na watan musulunci, to shi ma su ma waɗannan ranaku ɗin makaruhi ne a ɗaura aure a waɗannan ranaku ɗin na wannan wata ɗin.
Mm.
To sannan idan muka gangara ɓangaren mustahabbi, wannan kenan a ɓangaren makaruhi. Kin ga a ɓangaren makaruhi mun kawo abubuwa guda uku.
Mm. An guda uku. Mm.
Yauwa, mun kawo abubuwa guda uku.
Mm.
To sannan in muka gangara a ɓangaren abin da ya shafi mustahabbi. Shi mustahabbi aka ce mutum ya kawo shahid. Kamar za a ce wakili wanda zai shaida akan cewa an yi yawa shaidu guda, ya kawo shaidu.
Shaida, shaidu kenan. Mm.
Abu na ɗaya kenan. Abu kuma na biyu aka ce mustahabbi ne a ɗaura auren da daddare.
Mm.
To wannan mustahabbi ne wannan ɗaurin auren, a ɗaura aure da daddare.
Mhm.
To abu na uku kuma shine aka ce a wannan ɗaurin aure ɗin ana son mutum ya gode ma Allah ta'ala. Sannan kuma ya salati ga annabi da iyalan gidan shi.
Mm.
Sannan kuma ya yi shahada guda, ya karanta shahada. Sannan kuma ya yi bayani akan taƙwa.
Mhm.
Abu na biyar kuma shine aka ce to su wannan mutum ya yi addu'a tsakanin su waɗannan ma'aurata ɗin guda biyu. To waɗannan abubuwan mustahabbi ne a yi su a wannan ɗaurin aure.
Mhm. Mustahabi ne su.
To malama, zan so a ce mun ɗan karanta ita wannan kamar waɗannan waɗanda muka kawo na mustahabbat ɗin nan da aka yi magana akan cewa a gode ma Allah ta'ala da kuma yin salati ga annabi.
Mm.
To za mu so mu ɗan karanta ma masu kallo ita wannan kamar za a yi cewa addu'a ɗin da ake karantawa a lokacin wannan huɗuba ɗin da kai.
Mm. Mhm. Addu'o'i. Mm.
Wannan huɗuba ɗin da za mu ɗan so mu karanta ma masu kallo wannan huɗuba ɗin da ake karantawa a lokacin da za a ɗaura wannan aure ɗin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Thumma salatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa hujjati rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad fil awwalin Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad fil akhirin. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin fil mala'il a'la. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad fil mursalin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. At-taqwa khairu zad. Ittaqu ma'asiyal khalawati fa inna shahida huwa al-hakimu. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. To malama, kamar dai ita wannan, to ga dai abin da ake karantawa, wannan huɗuba ce wadda ake karantawa a lokacin da za a ɗaura aure.
Ɗaura aure.
To wannan dama muna ta magana akan cewa wannan mustahabbi ne yinta. To kin ga kenan yana da kyau a yi shi.
Yana da kyau.
Yauwa, yana da kyau a yi shi. To wannan kenan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ya shafi yauwa ɗaurin aure kenan.
Za a yi. To malama, mun gode sosai, da fatan masu kallon mu sun ji daɗin wannan bahasi na malama wanda ta rarraba mana rukunai, wanda kuma ta faɗa mana sharuɗai na aure, kuma ta faɗa mana me mustahabobi da kuma makaruhai na yin aure. To malama, za mu je tambaya na gaba akan yake magana bayan an yi aure. To bayan an yi aure akwai abin da ya zamanto mustahabi ne na shi kansa zamantakewa na kusantan iyali da kuma makruhai. Za mu so malama ta ɗan yi mana bayani a kansu.
To malama, abin da ya shafi mustahabbai da makruhai na aure. Kafin mu je nan zan so in ɗan kamar idan aka yi aure mun riga mun dai sani akan cewa kusanta iyali a lokacin da iyali take jini na haida ko kuma jini na biki haramun ne yin wannan kusanta iyali a wannan lokuta ɗin.
Wanda ya bata da tsarki dai a taƙaice.
Yauwa, in dai ba tunda bata da tsarki a wannan lokaci ɗin, to haramun ne mutum ya kusanci iyalin shi a wannan lokaci ɗin. To kuma bayan nan guraren akwai wasu ruwayoyi waɗanda za mu kawo su. Waɗannan ruwayoyi ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne yake ma Imam Ali bayani, kamar yake mashi nasiha akan waɗannan ruwayoyi ɗin.
A kansu.
To malama, kuma idan muka lura a nan guraren za mu in muka lura da kyau za mu iya ganin cewa ba wai Imam Ali kaɗai ba ne ba Annabi yake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ma nasiha akan wannan. A'a, Annabi yana yin wasiya ne da gaba ɗaya al'umma cewa lallai al'umma su guji waɗannan abubuwa ɗin, ko kuma lallai al'umma su yi waɗannan abubuwa ɗin, saboda yin waɗannan abubuwa ɗin suna da kyau, ko kuma guje ma waɗannan abubuwa ɗin zai sa mutum kada ya faɗa ga haɗarin da ke cikin waɗannan abubuwa ɗin idan mutum ya yi su. Ko kuma in mustahabbi ne a guraren aka yi mana magana akan shi, to wannan yana nuna mana akan cewa to idan muka yi wannan mustahabbi ɗin to zai sa mu samu yaro ko wani mai ilimi ko kuma dai wasu abubuwa makamanci haka.
Yana da alkhairi a bayansa.
Yauwa, shi ma yana da nashi yauwa, yana da alkhairi a cikinsu. To kin ga kenan a nan guraren za mu idan muka duba muka gani za mu gani cewa lallai wannan wasiya ɗin da Annabi yake ma Imam Ali, to ba wai Imam Ali yake yi mawa ba, a'a, yana magana ne da gaba ɗayan al'umma cewa su guji waɗannan abubuwa ɗin ko kuma su yi ƙoƙari su aikata irin waɗannan abubuwa ɗin saboda alkhairin da ke cikin shi. To malama, abu na ɗaya ruwaya ce wadda ta zo daga Abi Sa'id al-Khudri wanda yake cewa ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ma Imam Ali nasiha a kansu. Abu na ɗaya shine Annabi yake ce ma Imam Ali alaihi salam cewa idan lokacin da aka kawo mashi amarya a cikin gida, aka kawo mashi matar shi a cikin gida, abin da zai fara yi mata ya fara tuɓe mata takalminta. Idan ya tuɓe mata waɗannan takalma ɗin sai ta zauna. Idan ta zauna sai ya ɗebo ruwa a cikin wani abu dai haka, kamar mu yanzu za mu iya cewa ko cikin roba ko cikin ƙwarya, wasu wani dai abu dai haka dai.
A mai zurfi.
Yauwa, wani abu dai mai zurfi haka, sai mutum ya ɗebo ruwa a wannan abun ɗin. To sai shine sai ma'aiki yake ce ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma Imam Ali to ya ɗebo ruwa a cikin guri haka. Idan ya ɗebo ruwa a cikin wannan guri ɗin sai ya ɗauko ƙafafuwan matar shi sai ya wanke. A lokacin da ya wanke waɗannan ƙafafuwa ɗin, wannan ruwa ɗin ba wai zai zubar da shi ba ne ba a cikin gidan shi, a'a, zai fita da shi waje.
Sai ya je sai ya sheƙar da wannan ruwa ɗin irin guri mai nisa haka ya zubar da ruwa ɗin.
Mm.
To idan ya zubar da wannan ruwa ɗin, sai Annabi yake cewa lallai idan ya yi wannan abun, to cututtuka guda 70
Mm.
za su nisanci iyalin nashi, ba za su same shi ba kwata-kwata, ba za su same ta ba.
Mm.
Sannan kuma akwai alkhairai guda 70 wanda za su kasance tare da wannan iyalin nashi.
Iyalinsa.
Sannan kuma sai Annabi ya ce mashi kada ya ci a wannan tuffa mai tsami a wannan lokaci ɗin. Kada matar shi ya ba matar shi tufa mai tsami ta ci a wannan lokaci ɗin.
Ma'ana dai shi kada ya ci.
Ita matar yake mashi magana akan cewa kada yawa matar i kada ya ba matar shi tuffa mai tsami.
Oho, matan ne za ta ci. Oho, matan ne kada ta ci mai tsami.
Yauwa, matar ne kar ta ci abu mai tsami, kar ta ci wannan tufa ɗin mai tsami, kuma kan mata ya sha wani abu wanda yake yana da tsami a cikin shi.
Mm.
Kamar kin ga abun mai tsami, za mu iya cewa kamar idan aka kamar soɓo mu da muke da shi a ɓangaren mu ko kunun aya, mutum ya ajiye shi ya tsami.
Mm.
Sannan ya ce in aka kawo mashi amarya zai ba shi.
Mm. Zai ba ta.
Ko kuma ya kasance lemun tsami ne ya ɗauka ya ba matar shi.
Mm.
To Annabi ya yi hani akan wannan abun cewa kada a yi wannan aiki ɗin.
Mhm.
Ba wai ana magana wai akan cewa wai zunubi ba ne ba in mutum ya yi wannan. A'a, saboda neman shiriya ana nuna ma mutum cewa ga abin da zai amfanar da shi ne, ga kuma abin da zai cutar da shi. To kin ga nan guraren idan muka duba muka gani, za mu ga magana da shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake magana akan cewa a wanke ƙafa.
Cututtuka. Mm.
To kin ga ya mana magana, ya yi mana bayani akan cewa idan aka wanke wannan ƙafa ɗin, aka tai waje aka je aka zubar da ruwa ɗin nan guri mai nisa, kawai mutum kuma ya ce wai tunda an ce wai guri mai nisa har sai ya fita lungun gidansu.
Mm. Mm. Mm.
A'a, daga ƙofar gidanka, idan ka fito daga ƙofar gidanka sai ka sheƙar da wannan ruwa ɗin haka su ka sheƙar da shi.
Mm.
Kin san ruwa idan aka sheƙar da su, in dai ba wai kusa da mutum, daga kusa mutum zai zubar da ruwa ɗin ba. A'a, sheƙawa aka ce mutum ya yi. To idan ya yi wannan sheƙawa ɗin aka ce yauwa, ya zubar da shi haka.
Mhm. Irin ya zubar haka da ƙarfi.
To wannan sheƙar da ruwa ɗin nan da aka ce, to alkhairai guda 70 za su lulluɓe wannan iyalin nashi.
Mm.
Sannan kuma wannan abubuwan da suke marasa kyau ne, wani bala'i da zai same ta kenan za a iya cewa guda 70 su ma za su nisanta daga gare ta.
Mm.
To kin ga kenan za mu iya a nan guraren me za mu ɗauka akan natija akan wannan shine lallai wannan abun in muka yi shi, kin ga mu zai amfana kenan.
Mm. Mu eh zai amfana.
Sannan kuma maganar da ya akan cewa kada a ba mace abu mai tsami ta ci, kamar tuffa da aka yi magana, lemun tsami, duk dai wani abu wanda ya kasance mai tsami ne kada a ba mace ta ci.
Mm. Mm.
To kin ga wannan abun me yasa ya mana hani da wannan abun? Ta yi idan mutum ya ci wannan abun wani abu zai iya biyo baya a kan shi.
Mm.
To me yasa ake mana wannan abun, ake mana wannan hani ɗin?
Hani.
Saboda iyalin da za mu kawo, yaran da za mu kawo.
Mm.
Zai iya yiwuwa idan muka ci, to akwai wani abu wanda zai samu wannan yaro ɗin da za mu kawo a duniya.
Mhm.
Malama, kamun mu je akan abu na gaba wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana akan shi, zan so in jawo hankalin masu kallo.
Sallallahu alaihi. Mm.
Kamar yanzu yanda wannan zamani ɗin ya canza, ba kaman zamani ne ba na da.
Eh. Mm.
Idan muka malama in muka yi la'akari da mutanen da, za a kai amarya a ɗakin ta ba abin da ta sani game da zamantakewar aure.
Mm. Aure.
Yauwa, ba abin da ta sani akan zamantakewar aure.
Mm.
Bilhassali ma za a tsare yarinya ne a gaigaya mata cewa gashi gashi abin da za ta yi idan ta je ɗakin mijinta.
Mm.
To saɓanin yaran yanzu malama, a yanzu wannan zamanin da muke ciki ya bambanta da zamani na da.
Mm. Mm.
Me yasa na ce zamanin da da na yanzu ba ɗaya ba ne ba? Yanzu wasu abubuwan da za ki gani macen aure ta san su, so za ki ga budurwa ta riga ta san waɗannan abubuwa ɗin. Wani lokacin budurwa ma za ki ji ita ce take yi ma macen aure bayani akan waɗannan abubuwa ɗin na zamantakewar iyali, na zamantakewar aure.
Zamantakewan aure.
Yauwa.
Mhm. Wannan ya kawo sabida canjin yanayi tunda zamanin da ba a da irin ci gaban na wasu na abubuwa na al'adu.
Yauwa. Sosai. Yauwa. Yauwa, to kin gani shi yasa muka ce ya bambanta saboda yanzu nan guraren muna da na'urori.
Mhm. Mm.
Ga su nan yanzu na zamani ya shigo.
Mm.
Musamman malama yanzu wannan intanet ɗin da ta shigo.
Mm. Yanar gizo.
Yanar gizo da ta shigo.
Mm.
To wannan abun kin ga yana da akwai alkhairi a cikin shi kuma akwai sharri a cikin shi. Saboda ta wannan ɓangaren ne za mu gani yaranmu suna faɗawa ga halaka, suna shiga wasu irin yanayi. Sai ki ga yarinya yanzu yarinya sai dai aka yi ta ɗakin miji kawai saboda ta riga ta san komai na zamantakewa aure.
To malama, bari mu ɗan je hutu, mu ɗan baki lokaci ki ɗan huta sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To insha Allah.
Mun gode. Masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, da fatan ku kasance tare da mu.